Da farko dai, alhamdulillahi, ina so in ja hankulan al'umma game da abubuwan da ya faru da kuma da abubuwan da muke gani yake yawo a social media, wanda mu da farko muna Allah wadarai da duk wanda yake cikin wannan jam'iyyar APC kuma yana ce mana kan cewa shi ko kuma bai yarda batun wannan tiketin in Muslim Muslim ba. Kuma yana so in jawo hankulan masu saurare bisa ga abubuwan da kalamun da shi a senator mai wakiltan Adamawa Northern Senatorial, wato Senator Elisha Abbo, abun da ya faɗa.
Me ya faɗa?
Duka abubuwa ya faɗa. Da farko dai, don na ga video ɗin shi wanda da Arise Television su aka yi interview ɗin shi, har ma ya kai ga yana maganan ba a yi wa Kirista adalci ba. Shin abun tambaya a nan, in ya ce ba yi wa Kirista adalci ba, adalci ya ce ba a ɗauki wa'yansu Kirista a cikin jam'iyyar APC ba. Amma ina so in ja hankula masu sauraro. Akwai abun da youth leader daga Adamawa Northern, youth leader daga Adamawa Northern Senatorial, kuma shi youth leader nan Kirista ne daga Michika. Domin abun takaici, yana magana me zai je ya gaya wa mutanen Michika kamar shi zaɓen sanda aka yi, because yana nunawa kan cewa jam'iyyar APC ba ta yi adalci ba, ba ta ɗauki Kirista a jam'iyya ba. Ina kira ga mutane kuma su iya sani, don waɗansu ba su sani ba. Senator Abbo shi da ya kawo Kirista daga Michika, wanda madadin youth leader na North East gabaki ɗaya, shi ya kawo shi.
Wanda yake kai yanzu kenan.
Wanda yake kai yanzu, kuma ya ce ba a yi mar adalci ba. Na biyu, ina so in kira ga in jawo hankulan mutane a nan. A ita maganan, in ana maganan ticket Muslim Muslim, ba huruminsa ba ne da zai gaya wa jam'iyya me za su yi.
Kamar ya ba huruminsa ba, matsayinsa na sanata?
Ba huruminsa ba ne. Eh, abin da ya sa na ce ba huruminsa ba, akwai shugabannin jam'iyya. Shi ba shugaban jam'iyya ba ne. Shi yanda talaka suka zaɓe shi, akwai hurumin jam'iyya wanda su suke da dama wannan magana. Kuma su sun ga abun da ya cancanta ne, sun ɗauki musulmi da musulmi suka haɗa. Amma shi yanzu yana so ya kawo mana tarzoma ne, wanda yake magana yana jawo hankulan wa'yansu, yana cewa ba a yi wa Kirista adalci ba. Me yake ƙoƙarin faɗa a nan? Yana so ya gaya wa Kirista kan cewa shi ya fi kowa Christianity. Shi ne ya sa yana maganan ba a kyautata wa Kirista ba.
Amma Honorable, kafin ya faɗa, watakila da yawa sun riga shi faɗa, ko da a nan jihar Adamawa ɗin ma.
Eh to, a gaskiya abun da na ji, abun da na gani shine nake amfani da shi. Don ni a bidiyon da na gani, don ina da ina da yakini kai ko yau ma akwai wata gidan jarida ko Vanguard ne na ga ya sako, har ma ya faɗa, ya kamanta, ko zan ce ya danganta musulmai da Boko Haram. Domin ya ce duk musulmi da ya supporting na Muslim Muslim ticket, ai ya danganta mu da Boko Haram. So automatically ya ɗauki musulmi su Boko Haram kenan. In zan fahimta bisa ga kalamansa, nashi tunani.
A nashi tunani
In babu ko in ni misali ya yi mini na yi supporting Muslim Muslim, me yake nufi kenan? Ka gani Boko Haram kenan.
Wane mataki kake gani dama ya kamata shi sanatan ya ɗauka in ma yana da ƙorafi a irin waɗannan abubuwa da suka taso?
Na gode da tambayan da kai mini nan. Matakin da ya kamata ya ɗauka, shi fa ɗan majalisa ne. Akwai abun da ake kira caucus. North East Caucus yana ciki na jam'iyyar APC. North East Caucus nan a majalisa, duk complaint ɗin shi zai je ya sami North East Caucus, akwai chairman. Ya gaya musu shi a nashi tunani yana ganin wannan abun ba zai kai jam'iyyar nan gaba ba. In ya faɗa daga wurin, leadership na caucus ɗin za su yi su je su samu a shugabannin jam'iyya, su zauna su yi magana a nan. In ya gagare su, akwai party leader na jam'iyyar nan, shine shugaban kasa. Sai su je su sami shugaban kasa, gafa muke gani illa da yin ayi Muslim Muslim ticket. Amma shi bai da hurumi, bai da dama da zai furta wannan kalma, don ba zai ba ya, bai, shi ba shi zai magana da jam'iyya a yawun jam'iyya ba, because in yana magana ma ya yi magana son ra'ayinsa ne, domin wannan ya shafa maganan jam'iyya ne.
Ko da ma ya faɗi ra'ayinsa nan, domin jam'iyyar da ya fito, jam'iyyar da ta yi mar wando ta yi mar hula, da shi yake faɗa yanzu. Ni abun da nake so ina kira ga, kuma in ka zo ka duba duka, in ka je ofis nashi a yanda yake faɗa, mutanen Adamawa Northern Senatorial su ne ya kamata su yi kuka da abun da ya faru. In ka duba ko zaɓukan da ya wuce a nan, Mubi North ya je ya kawo Kristan ne, wanda kuma 75% cikin kashi 75 musulmai ne a Mubi North. A Mubi South ya je ya kawo shi ma kashi 80 musulmai ne a wurin, ya je ya ɗaura Krista. Yanzu Adamawa Northern Senatorial tana da 'yan takarkaru guda huɗu a jam'iyyar APC Krista ne, amma ne kaɗai musulmi. Kuma in ka je ofis nashi a National Assembly, za ka je ka samu musulmai, musulmi ɗaya ne, Kirista guda huɗu suke composition na ofis nashi.
Ya kuka yi kuka tabbatar?
Ah, ai muna tare, mun sani. Musulmi ɗaya mai sunan Kabiru shine kaɗai abu a ofis na musulmi, sauran duka Kirista ne.
Wannan kuna zargin dama yana da shi ma irin wannan ra'ayin riƙau kenan akan abin da ya shafi harkar addini?
Ba wai muna zargi ba, ai ba ɓoyayye ba, kuma ai ya fitar da kansa. Don yanzu ya bayyana ya ce maka a duniya shi zai kare addininsa. Don addininsa nan shine number one kamin nan wani abu. Shine ya ce ba zai bi Bola Ahmed Tinubu ba, shi ba zai supporting nashi ba. Me yake nufi? Kaga yana faɗa, ya kamata kuma jam'iyyar APC ta gaggauta hukunta shi akan wayannan kalamu. Don ba zai zama yana ƙarƙashin wannan jam'iyya yana yi wa jam'iyyar illa ba. Jam'iyyar APC ta yi shiru. Musulmai kuma ina kira ga musulmai, shi da ya faɗa zai kare addininsa ya rage gare mu ne yanzu.
Idan ka faɗi haka za a iya cewa kamar babu zaman lafiya kenan a ƙasar. Ya kamata idan mafaɗi wawa ne, bai kamata a ce majiyinta ma ya zama wawa ba. Ya kamata dai a ce an haɗa kai tunda duka harka ce ta siyasa, ba a zo kan harkar addini ba. Idan shugabanni na ƙoƙarin raba kan al'umma, bai kamata a ce in an raba ɗin mu kuma mu rabe ba. Kamata ma a ce yanzu jam'iyyar APC ita ce za ta yi waɗannan kalamai. Ko kana gani a matsayinka na mai kishin jam'iyya ne yasa kake wannan batu?
Eh, dole ne a yi mana zafi, domin mun wayi gari kamar yadda na faɗa da iyayenmu ba mu san wa'annan bambancin ba. Muna zama rumfa ɗaya mu ci abinci tare da su, ba mu taɓa sanin wannan ba. Ina kira ga al'umma, shi fa senator ba shi ya fara senata ba. An yi senator a Professor Iya Abubakar, an yi senator a Colonel Mana, an yi shi Senator Bindow Jibrilla, an yi Binta Masi a yi wannan yankin duka. Ba mu taɓa samun wannan abun ba. Amma zuwan sanatan nan yana so ya kawo mana wa'insu abubuwa daban-daban, wanda kuma yake so ya kawo mana addinanci, kuma ya nuna ya tabbatar, kuma ya tabbatar wa da gidan jaridu da kuma har yana fa, in ba ku manta ba, a cikin wa'insu gidajen television da muke gani, har yana quoting verse, yana fitar da takarda, yana maganan kan Suratul Nisa. Sura 4 aya 135, yana maganan justice akai. Duka yayi quoting phrases nan. Domin menene? Yana so ya nuna wa shi musulmai su kai ya kai ga ya gaya al'umma musulmai su ma da are illiterate.
To ai Wannan watakila yana ƙara tallata addini ne, tunda addinin Musulunci ta riga ta ce a yi adalci, kowa ya sani.
Duka ya faɗa.
Watakila su 'yan siyasa su ne ba su yi adalcin ba, kuma su ne marasa adalcin.
Eh to, ai akwai yadda za ka yi magana wanda hankalin kowa zai kama. Ba sai ka je ka ce a'a musulmi a wannan ra'ayin shi ne. In ma ya faɗa magana guda ɗaya ko biyu a ciki, yana maganan a'a shi ba zai yi supporting na Muslim Muslim ticket ba, ba sai ya je gidajen talabijin ya je ya yi magana kan cewa ya fi nuna kowa ya fi kowa sanin addini ba. Akwai kamar yadda dai zan kawo ka, zan jawo hankali ɗinka baya, kamar abin da na faɗa baya, wanda ba huruminsa ba ne. Ya kamata in akwai kana da shugabanni a gaba, kuma in kana da da'a da biyayya, dole za ka bi umarnin shugabanninka. Wannan jam'iyya an yi ta da tsari, akwai discipline a cikinta. Duk abubuwan da ya kamata ya fito yana damin shi, ya kamata ya sami jam'iyya. Jam'iyya fa ni ina ganin wani abun ba daidai ba, amma kamin ya samu ai na gaya muku akwai caucus a National Assembly wanda za su zauna, daga wurin su ne za su haɗa kai su je su sami ita jam'iyya. Jam'iyya fa mu fa akwai illa daga wurin, kuma jam'iyya ta gagara, aje a samu shi shugaban kasa, tunda shine chairman, shine shugaban wannan jam'iyya, ko ba ka ba ne? A zauna a zantar, sannan a ba da umarni Ba shi zai yi magana ba, jam'iyya ta tashi ta yi magana. Eh, lalle bisa ga mun fahimci ga abubuwan da muka yi kuskure ne, amma ga gyaran da za mu yi, amma ba kalamunsa ba ne wanda ya kamata. Mu har ga Allah bai yi mana daidai ba, kuma muna Allah wadare da wannan abu, bai yi mana kyau ba, mu kuma ba magana mu ba ne.
Wace shawara za ka bashi idan ka samu damar bashi shawara?
Eh, shawaran da zan bashi a nan shine, a abubuwan da yake ko ɗazuma na gani akwai wani wanda ake kiran shi Slim ne, wanda ya biya comedian, amma yana cewa Slim wai yana neman trouble ɗinsa, wanda kuma shi ya yi financing Slim ya haɗa wannan hoton da ake haɗawa da magana da ɗan takarar shugaban kasa. Ai shi ne ya biya wannan comedian.
Shi waye?
Ba shi senator. Shi ya biya wannan comedian ya haɗa.
Kana wannan batu a matsayinka ka sani ko kuma kana zargi?
A'a, ba wai batun zargi ba, ai gashi nan yana yawo a social media duka, ai ba wani abun zargi a ciki.
Amma ka tabbatar shi yayi?
Ah, to me yake faɗa a wurin? Slim haka, Slim ba kuɗi ba biyan shi ake yi ba?
Amma Slim ya ce ma shi ya biya shi yayi.
Ah, ko Slim bai faɗa mini ba, ai shi na gaya maka yana yawo a social media kuma aikinsa ne.
To menene makomar kalamansa, musamman ma idan al'ummar Kiristoci da Musulmai sun ɗauki wannan kalamai da kuke cewa yayi?
Eh to, a mu dai da farko kamar yadda muka gaya maka, mu Adamawa Northern Senatorial muna Allah wadare da wannan abu. Don wannan kar ya shafi yankinmu, kar ya kawo mana tarzoma. Muna zaman lafiya a yankinmu, mu ba wani bangarancin addini da sauransu. Amma tun da shi ya fito a fili ya ce shi ba zai supporting na Muslim Muslim ticket ba. Ya rage ga mu kuma mu yi tunani tun da farko kenan ai yana nuna wa jam'iyyar APC zai anti-party kenan. Wannan a hukunci ne da ya kamata jam'iyya ta ɗauka da wuri-wuri mataki a kai, domin ya gaya wa jam'iyya ita kenan zai anti-party bisa ga abin da muka fahimta zai yi. Kaga yana nuna wa mutanen jam'iyyar APC kowa ya je jam'iyyar da ya ga dama. To muka muna Allah wadare da abubuwan da ya faɗa nan. Ba kuma muna kira ga al'umma, duk abubuwan da yake faruwa da sauransu da menene wawaye kar ya canja mu. Mu dai Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Lokacin zaɓe tun da ga abin da ya gaya mana, kuma especially mu mutanen musulmai a Adamawa Northern Senatorial mun ji saƙon da ya ba mu tun da ya danganta mu da Boko Haram. Mun gode mishi.